Wannan ita ce hirar Nasir El-Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ta farko da wata kafar yaɗa labarai tun bayan barinsa gwamna. Ya yi wannan hira ne kuwa da gidan talabijin na Arise a daren wannan Litinin, inda ya tattauna batutuwa da dama na tsawon awa ɗaya. Ya yi batu akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, manufofinsa da kuma naɗe-naɗensa. Sannan ya yi batu akan gwamnan jihar Kaduna da kuma Nuhu Ribadu. Ku biyo mu domin mu takaita muku muhimman abubuwan da ya faɗa a wannan hira. Da farko dai ya amsa tambayar cewa shin har yanzu yana nan yana goyon bayan jam'iyyarsa ta APC? El Rufa'in ya nuna takaicinsa kan yadda ake tafiyar da jam'iyyar sata ta APC. Ya ce tuntuni jam'iyyar ta kauce akan hanyar da aka kafa ta.
It's a difficult question to answer, Charles. I am a founding member of the APC and I'm still a member of the APC. But I have concerns about how the party is being run or not being run at all, and I've expressed those concerns. I've expressed those concerns because I feel that like a father who has given birth to a child, I know the investment and efforts and the compromises we had to strike.
Game da batun naɗa shi minista kuwa wanda majalisa ta ƙi amincewa, ya ce ai shi tun lokacin da ya bar gwamna baya da burin zama minista. Amma Tinubu da kansa ya fito bainar jama'a ya roƙe shi akan cewa yana buƙatan ya zo su yi aiki tare. Daga baya ya amince. Ya ce sai dai kash, daga baya wasu ne suka zuga Tinubun ko kuma shi ne kawai ya canja ra'ayinsa game da yana son shi El Rufa'in ya zama minista. Batun cewa wai majalisa ne ta ƙi amincewa da ni, a wannan ko gaskiya ba haka ba ne. Kawai Tinubun ne dai ya canja ra'ayinsa game da na cewa na zama minista. Tunda kuma haka ta faru shikenan, sai na ce masa ba damuwa, ni na yi gaba.
The president publicly appealed to me to put my plans on hold, and through 2 months of negotiation, we finally agreed that he would nominate me as minister, and there were certain conditions I attached to that. I think along the line, either the president changed his mind or something else, because please don't believe the story that the National Assembly rejected me. The National Assembly had nothing to do with this. The president didn't want me in his cabinet. He changed his mind. Whatever it is, frankly, I don't care. And I told him and I moved on.
An tambaye shi ko yana goyon bayan manufofin Tinubu, musamman a abin da ya shafi tattalin arziki. Ya ce eh, yana goyon bayan wasu daga cikin manufofinsa, amma wasu daga ciki sam baya tare da su saboda muninsu. Tun da El Rufa'in ya yi korafi akan cewa jam'iyyarsa ta APC ba ta tafiya a kan turban da aka ɗora ta. To yanzu menene matsayinsa a jam'iyyar? Shin zai bar jam'iyyar ne, musamman yadda aka fara ganin su da Atiku Abubakar, wanda kuma jigo ne a jam'iyyar adawa ta PDP? El Rufa'in ya ce ai jam'iyyar APC ba zai taɓa fita a jam'iyyar APC ba. Hasali ma ba fita ya yi ba, jam'iyyar ce ta fita ta bar shi. Saboda shi yana kan tsarin da aka kafa jam'iyyar ne, ita ko jam'iyyar ta bar kan tsarin da aka kafa ta. Saboda haka ita ce ta bar shi, ba shi ne ya bar ta ba. To yanzu ya kenan, zai kuma wata jam'iyyar kenan kamar PDP? El Rufa'i ya ce ba zai taɓa komawa jam'iyyar PDP ba. Domin ai idan har ma rashin tsari ne da muni, jam'iyyar PDP nata ya fi ƙamari. Amma idan har jam'iyyarsa ta APC ba ta dawo kan turban da aka santa ba, to tabbas zai iya barin jam'iyyar zuwa wata jam'iyya, amma dai ban da PDP.
I'm not leaving the APC, Charles. The APC has left me. We founded that party based on certain values. The party has left. Okay? I am stranded. I'm standing. The APC is there. I'm here. So, to be very accurate, I'm not leaving the APC. The APC has already left me.
Right. Having
So sooner or later, I may have to find another platform to pursue those progressive values that I believe in. But one thing I can tell you for sure is that PDP is not a party that I will go to, ever. Okay?
Right.
I have thought about that. I've decided that long ago, and nothing has changed. In fact, if anything, PDP has gotten worse.
An tambaye shi kuma wai shin da gaske ne ya fara shirye-shiryen tsayawa takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2027? El-Rufai ya ce eh, ya cancanci ya tsaya takarar shugaban ƙasa. Amma dai shi zuwa yanzu bai taɓa tuntuɓar kowa akan cewa yana shirin tsayawa takarar shugaban ƙasa ba.
Anyone above the age of 35 with a secondary school certificate is qualified to run for president. Okay? So in that sense, I'm qualified, right? But have I started talking to anybody about running for any office? No. I've never discussed that with anyone.
An kuma tambaye shi game da ra'ayinsa kan naɗe-naɗen da Tinubu yake yi, musamman yadda 'yan Arewa ke ƙorafi da cewa Tinubu ya fi fifita 'yan yankinsa da kuma Yarbawa. El-Rufai ya ce eh, tabbas suna da gaskiya, domin Tinubu ai yaransa yake naɗawa. Tabbas naɗe-naɗen da Tinubu yake yi yana mai da wasu 'yan mowa, wasu kuma 'yan bora.
I agree with them. I agree with them. I think that President Tinubu's appointments are quite imbalanced. President Tinubu is appointing his own boys.
Sai kuma aka tambayi El-Rufa'in, to yanzu menene alakarsa da magajinsa a jihar Kaduna, wato gwamnan jihar Kaduna Uba Sani? El Rufa'in ya ce, eh, Uba Sani ya kasance abokina ne shekaru da dama, amma yanzu dai gaskiya ba abokina bane, mun ɓaɓe. Allah shi ke zaɓen wanda su zama zuriyarka, ba mu da 'yancin mu zaɓi wane ne muke so ya zama zuriyarmu. Amma kuma cikin ikon Allah sai ba mu dama mu da kanmu za mu zaɓi waɗanda su zama abokanmu. A ganina aboki shine mutum mai kamala, mai magana ɗaya. Sannan kuma aboki shine wanda zai tsaya maka a lokacin da kake buƙatarsa. Ba kawai sai lokacin da kai nasara za a yi wata fati ko wani abu makamancin haka ba. Duk abokina sun sani nakan tsaya musu a lokacin da suke buƙatata domin na kare su ko da ba sa nan. Saboda haka Uba Sani yanzu ba abokina bane. Nuhu Ribadu shi ma ba abokina bane. Ga masu cewa a yanzu ba da wani tasiri a jihar Kaduna, mu tsaya mu gani a shekara ta 2027, za mu ga waye yake da tasiri, waye kuma baya da.
Look, Uba Sani has been my friend for many, many years, but he is not my friend anymore because for me, the word friendship is a very important concept. God gave us our relatives. He chose our relatives for us. We have no choice. But thank God we can choose our friends. And for me, a friend is someone that has some fidelity to some ethical and moral standards.
Game da batun zarginsa da cin hanci a lokacin da ya gwamna a jihar Kaduna kuwa, ya ce har izuwa yanzu nan bai samu wata gayyata daga hukumar EFCC ba. Sun ce biliyan 23 ya yi ɓatan dabo. To amma kuma ba su bayyana daga ina zuwa ina aka tura wannan kuɗi ba. Sannan ya ce ita hukumar EFCC ta yi bincike kuma bata tuhumi kowa daga cikin mukarraban Nasir El Rufa'i ba. Amma kuma hukumar ICPC, saboda ɗan uwan Nuhu Ribadu ne yake jagoranta, sai ta yi wasu tuhume-tuhume. Ya ce kai kacokan ma kwangilar lalata Nasiru El Rufa'i yana hannun Nuhu Ribadu ne. Shi ne ummul aba'isan duk wani tsare-tsaren domin tabbatar da lalata ni. Saboda haka yana aiki ne tare da Uba Sani domin su kawo ƙarshen tasiri na. Ya ci gaba da cewa na ɗau shekaru da dama ina aiki a gwamnati, na riƙe mukamai daban-daban, kuma ina rantse maka da Allah ban taɓa ɗaukan kobo wanda ba nawa ba. Kai, in taƙaice maka ma, a lokacin da nake gwamnan jihar Kaduna har sadaukar da kashi 50 na yi cikin albashina wa ayyukan gwamnati. Amma ka san me yasa suke so su ga bayana? Nuhu Ribadu yana son ya zama shugaban ƙasa a shekara ta 2031. To burinsa shine ya ga ya kawar da kowa a arewa, ya zama na shi kaɗai ne zai kai ga wannan gaci. Wannan shine abin da ke faruwa kawai.
A very close friend of Nuhu Ribadu reports to Nuhu Ribadu on this. This project of destroy Nasir El-Rufai is Nuhu Ribadu's conception. He's the architect and he's the builder of that project and he's the one working with Uba Sani to implement it. So far, it has been frustrating for them because they have not been able to find anything. Charles, I have been, I have been, Yeah, I've been in public service for a long time.
Very briefly, 'cause we're out of time.
I swear to you, I swear to God, I have never in my life taken a penny that I'm not entitled to. In fact, in Kaduna State, in my first term of office, because we took a vow along with my late deputy governor that we'll be donating 50% of our salaries and allowances back to the state coffers, I did that. I didn't, I gave my own entitlements to the government, and I have treasury receipts for that. I have never taken a penny of it. But somebody wants to destroy my reputation. Why? Nuhu Ribadu wants to be president in 2031.
Well,
he has to eliminate every northerner that he thinks is in the radar. That's what's going on.
To fa, dan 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 dan. Daga cikin wanda Nasir El Rufai ya caka a wannan hira, Nuhu Ribadu dai har ya bara, kamar yadda ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, inda yake cewa Ba zan yi cece-kuce da Nasir El-Rufa'i ba. An jawo hankalina kan wata hira da Malam Nasir El-Rufa'i ya yi, tsohon gwamnan jihar Kaduna, a daren Litinin. Da ba don tsoron a ɗauki shiruna a matsayin amincewa ba, da na yi watsi da maganarsa. Ina da aikin da ya fi wannan girma a gabana, wanda bai dace in tsaya ina cacar baki da Nasir El-Rufa'i ba. Duk da yawan sukata da yake yi, ban taɓa faɗar wata magana mara daɗi a kan Nasiru ba a tarihi a ko'ina. Hakan kuma yana nasaba ne da girmama dangantakar da muka taɓa yi da shi a baya da kuma iyalanmu. Saboda haka ba zan fara sukansa a yau ba. Duk da haka, ina kira ga jama'a da su yi watsi da kalaman El-Rufa'i a kaina. Domin warware duk wata tantama, ban taɓa tattaunawa da wani akan takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2031 ba. Hankalina da duk ƙarfina yana kan ci gaban Najeriya ne da kuma ci gaban gwamnatin Shugaba Tinubu. Saboda haka ina roƙon El-Rufa'i da ya bar ni na mai da hankali kan wannan babban aiki na hidima wa ƙasa, kamar yadda ni ma ba na tsoma baki a hidimominsa.